Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. Kamar dai yadda hukunci ya zo a satin da ya gabata, kotu ta yanke hukuncin cewa Abba Gida Gida ba shi ne gwamnan da ya ci zaɓen jihar Kano ba, bayan an soke wasu ɗumbin ƙuri'u daga cikin ƙuri'un da aka ƙirga a cikin tsagen jam'iyyar kayan marmari ta NNPP a jihar Kano. Kotun ta bayyana cewa an samu ƙuri'u 160,000 da wani abu wanda suke na boge ne, domin kuwa ba su da stamp, ba su da sa hannu. Saboda haka wannan ƙuri'un ba irin ƙuri'un da ake sanyawa a cikin lissafi ne a yayin da za a ƙirga ƙuri'a ba. Saboda haka wannan ƙuri'un sun kasance ƙuri'un da ba za su yi amfani ba. Ƙuri'u ne wanda ake zargin an yi cushe a yayin da ake tattara ƙuri'u domin ganin cewa an kai wannan gwamnan ga nasara a zaɓen. Wanda kuma saboda haka ne ake ganin cewa tunda har an soke wannan ƙuri'u, a gwamnan jam'iyyar mai mulki ta ƙasa, wato APC, ita ce shi ne gwamnan da ya nasara, duba da ganin cewa ya fi wato gwamnan jam'iyyar kayan marmarin a ƙuri'u masu yawa, ya ba shi tazara da ƙuri'u 30,000 da wani abu. A saboda haka ne ma ake ganin cewa a yanzu Abba Kabir Yusuf ba shi ne zai ci gaba da kasancewa a matsayin gwamnan jihar Kano ba, illa iyaka dai iya abin da ya yi a baya shi ne iya rabonsa. Yanzu kuma sabon gwamna daga jam'iyyar APC, wato Nasiru Yusuf Gawuna, shi ne gwamnan da zai amshi mulkin jihar Kano, ya ci kuma gaba da yin mulki har zuwa ƙarshen zango na wannan zaɓe, wato shekara 4 mai zuwa. Duk da cewa ita wannan ɗin shekarar ta shuɗe. To sai dai kuma wani al'amari da ya faru bayan da alƙali ya bayyana cewa Nasir Yusuf Gawuna shi ne ya ci zaɓe ba Abba Gida Gida ba, ya baiwa al'umma mamaki sosai a garin Kano. A yayin da aka samu wani matashi ɗan aƙida kuma mai kishin jam'iyyar kayan marmari kuma masoyin Abba Kabir Yusuf, zuciyar shi ta buga, nan take ya faɗi ƙasa. An yi ƙoƙarin ganin an kai shi asibiti domin a ceci rayuwarsa, amma sai dai ina, bugun zuciya bai taɓa kai mutum ƙasa ba kuma ya taso. Mafi yawanci duk mutumin da zuciyar shi ta buga, in har ya kai ga ƙasa, to lallai ya tafi kenan, sai dai labarin wani ba shi ba. A wannan karon ma wannan matashi, saboda tsabar so da ƙaunar da yake wa Abba Kabir Yusuf, hankalin shi ya tashi sosai, ya kaɗu da jin hukuncin da kotu ta yanke na cewa Abba Kabir Yusuf ba shi ne ya ci zaɓen gwamnan jihar Kano ba. Wato ɗan takarar jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna shi ne wanda ya lashe zaɓe. Hakan yana nufin cewa jam'iyyar APC ita ce za ta amshi ragamar mulkin ta kuma ci gaba da gudanar da mulkin jihar Kano, ba Abba Kabir Yusuf ba kamar yadda aka saba. Saboda haka wannan matashi a cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi ya sulale, ya yanke jiki, ya faɗi ƙasa. Kafin ka ce mi, tuni ya ce ga garinku nan. Al'ummar jihar Kano, musamman ma 'yan jam'iyyar kayan marmari, sun yi alhinin wannan abubuwan guda biyu. A yayin da suke cikin alhinin rashin wato hukuncin da kotu ta yanke, sai kuma ga wani alhinin ya biyo musu baya a yayin da wani babban masoyinsu ya yanke jiki ya faɗi ƙasa matacce. Wannan lamari dai ya ja hankalin al'umma sosai, inda malamai da dama sun yi kira kuma sun yi wa'azuzzuka da kuma kiraye-kiraye da nasihohi kala daban-daban, musamman ma yadda al'amarin ya faru. Wasu suna ganin cewa wannan bawan Allah ya yi mutuwar da ba ta da kyau, domin kuwa a harkar siyasa ba harka ce ta addini ba, ba manzon Allah aka zaga ba ko kuma aka yi wani abu domin a aibata musulunci da har zai sa ya yanke jiki ya faɗi. Wannan shi ne wani abu da zai nuna cewa ya yi ne domin yana son musulunci, yana kuma kishin musulunci. Amma ganin cewa mafi yawancin 'yan siyasar ba aikin Allah suke yi ba, suna yin abubuwa ne kawai domin ci gabansu da kuma ci gaban aljihunansu. Kuma duk mabiyan nasu ma, musamman ma 'yan arewa, su ma suna yin abubuwa ne, kowa yana yi domin mafitar rayuwar shi, ba ma don addinin ake yi ba. Saboda haka faɗuwar da ya yanke jiki ya faɗi, hakan ba yana nufin cewa zai samu sassauci a wajen Ubangiji akan abubuwan da suke faruwa da kuma ayyukan da ya aikata ba. In ya samu sassaucin Ubangiji, zai samu ne kawai domin Allah shi Gafurur Rahimun ne, amma ba don abin da ya aikata ba. Wasu suna ganin cewa ma ya mutu kafiri, saboda kwata-kwata siyasar Najeriya ba a sanya addini a gaba.
Domin ba a taɓa ganin gwamnan da ya ci zaɓe ya kuma ɗauko malaman addini ko kuma ya yi wani abu na hidimtawa addini 100% ko kuma ya ga an yi wani abu na ciwa addinin Musulunci a mutunci ko kuma wani abu na ƙasƙanci wa addini a ga ya fito ya ɗauki mataki a kai. Mafi yawanci abubuwan da suke faruwa, illa iyaka ko da mutum ya yi wa addinin Musulunci wani abu na cin fuska, za a ga cewa hukumomi su 'yan siyasar da kuma shuwagabanni su ne suke haɗuwa su ba.